Assalamu alaikum warahmatullahi barkanku da wannan lokacin, da fatan kowa yana lafiya. Barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Ɗan uwa, ina roƙonka da idan yau ne zuwanka na farko a wannan tasha tamu mai albarka, da ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, wanda hakan zai ba da dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title wannan bidiyo, shine yadda za ka haɗa website na sayar da data cikin sauƙi, kashi na biyu. A bidiyon da ya gabata mun tsaya ne a inda muke bayanin, za mu tashi a inda za ka yi connecting, inda za ka wato za mu canza wato ainihin wa'innan logos ka saka naka wa'innan logos. Sai yanda za ka yi shine, idan kana cikin wato cPanel naka, idan ba ka ciki sai ka sake komawa cikin cPanel naka. Bari mu je mu sake login. Kamar yadda na nuna muku, idan ka shigo cikin file manager, za ka shigo cikin, ka dawo cikin public_html naka, za ka ga akwai wani folder da aka rubuta ma access. Idan ka shigo wannan folder access ɗin nan, za ka ga img, wannan img ɗin za ka gan shi. To a nan ko ka taɓa ba zai buɗe ba idan da waya kake aiki. Za ka zo nan gefen sai ka taɓa img ɗin nan. To idan ya buɗe, za ka ga abu files files nan da yawa. Sai ka duba favicon.png, wannan shine favicon.png, sai ka yi deleting nashi, skip trash. Wannan favicon.png shine babban logo, sai kuma logo dark.png shi ma in ka za ka gan shi, sai ka goge shi. Sai ka je ka yi uploading files, ka yi uploading naka logos kamar yadda za ku gani. Kamar yadda na ce muku, muna iya logo guda biyu, da babba da ƙarami. Wannan shine ƙarami na kwance, wannan kuma shine babba. To bari in je. Browser na yana buƙatar updating, shi yasa yake min haka. Sai ka zo a nan, mun riga mun goge favicon da logo dark. Sai ka zo nan, za ka ga, sai ka taɓa upload ɗin nan da yake a sama, sai ka yi select, sai ka zaɓi, sai ka je ka ɗauko wannan hoton. Bari mu koma gallery mu ɗauko hotunan. Za mu fara ɗauko wannan. Wannan babban shine favicon, sai ka taɓa save, sai ka taɓa back to home, sai ka zo kun ga gashi wannan shine. Sai ka zo ka danne shi, za ka ga rename ɗin shi za ka yi, za ka taɓa rename, sai ka zo ka rubuta mai favicon.png. Favicon.png, sai ka yi save. Sai ka koma ka uploading ɗin ƙaramin logon. Ga ƙaramin shi ma. Shi kuma wannan ƙaramin na kwance shi za ka rubuta ma logo dark.png, rename. Ka canza mai suna, ka rubuta mai logo dark.png, logo dark.png, sai a yi saving. Shi kenan, mun riga mun gama canza wa'innan. Ka gama, sai kuma abun da za ka yi, sai ka ƙara dawowa nan gefe, ka sake buɗe public_html, ka sake shiga assets ɗin nan. Idan ka shiga assets ɗin nan, to sai ka shiga images. Kun ga akwai img, akwai images, sai ka shiga image. In ka shiga image, sai ka zo za ka ga akwai inda aka rubuta icons, sai ka taɓa icons. Idan ka taɓa icons ɗin nan, shi kuma sai ka zo nan, ka zo ƙasa, za ka ga wani hoto, za ka ga wanda aka rubuta ma mylogo.png. Ga ya nan mylogo.png, sai ka goge shi ka sa naka. Delete. Ka sa naka babban hoto favicon naka, sai ka rubuta mai mylogo.png. Zan yi uploading.
Ga nan. To shi kenan, ga nan sai ka yi rename nashi, sai ka rubuta mylogo.png. My logo, ka tabbatar duk da small letter ka yi rubutu. Mylogo.png. Mylogo.png, sai ka yi rename. To shi kenan, mun riga mun gama canza hotunan. Wannan su ne kawai hotunan da za ka canza. Idan muka koma cikin website ɗinmu muka yi refresh, za mu iya ganin hotunan sun canza. To ko da ka ga ba su canza ba, kana iya canza browser, za ka ga sun canza, ko kuma ka yi clear cookies na browser da ka yi delete browsing data. Mun yi delete. So mun yi deleting, sai ka sake shiga. Ka sake shiga nasirjibia.com.ng. Bari ya buɗe. Kun ga ga nan ya canja. In ka shigo gurin register, shi ma za ku ga ya canza. Kamar yadda za ku gani, za ku ga duka hotunan sun riga sun caccanja. Idan ka shigo login, idan ka shigo register, za ku ga ga nan wannan ma ya canza. Idan ka yi login ciki, shi ma za ka ga duka ya canza. Komai ya riga ya dawo na website, na wannan website ɗin da muka yi. So wannan shi ne. Za ku ga duka ga nan ya riga ya caccanja. To wannan shi ne. So da ka yi wannan shi kenan, ka riga ka gama duk aikin da za ka yi cikin file manager. Duk wani canje-canjen da za ku yi, kamar yadda za ka gani, ka riga ka yi. Kawai yanzu duk sauran canje-canjen da ya rage, abin da za ka yi cikin admin dashboard ne. Kamar yadda za ku gani, wanda idan kuka duba a YouTube channel namu akwai videos da muka yi wanda za ku iya kalla domin ku ga yadda za ku control admin dashboard naku. Kamar yadda za ku gani, idan ka duba cikin channel, za ka ga a cikin wannan videos da muka yi, wannan bidiyo na uku, a wannan bidiyo na uku shi zai yi guiding naka domin ka ga duk yanda za ka canza, za ka yi control admin dashboard naka. Sai kuma wannan bidiyo shi ma da na yi magana akan all about API, shi kuma a nan ne za ka samu yanda za ka yi saita API naka da sauransu. A wannan ne za ka ga yanda za ka haɗa web view application da sauransu. To wannan kenan. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like kuma ka yi subscribing idan baka yi subscribing ba, kuma ka yi comment, wanda wannan zai ba mu ƙwarin gwiwan da za mu ci gaba da kawo muku bidiyon, kuma ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode sosai, ku ci gaba da kasancewa da Mamus Digital Solution.